Useko ni, to woodi waɗooɓe ɗum nder mooɗon, ɓe mbolwane, ɓe ngurto ɗum, ɓe ɗala ɗum, naa ɗum gikku Fulɓe. Naa ɗum gikku Fulɓe. Pullo ɗon bano ngafalewol danewol, ko meemi ngol fuu, sey ɗum wanga jaawɗum, naa bano mo ngafalewol ɓalewol. Mo ngafalewol danewol, ko meemi ɗum fuu, nyam manja to meemi ɗum, li'o to meemi ɗum, goɗɗum to meemi ɗum, ƴiiƴam to meemi ɗum, ɗon e ɗon sey ɗum wanga. Naa bano mo ngafalewol ɓalewol. To Pullo ngafalewol mum danewol, ko waɗi fuu, sey ɗum wangana yimɓe, ndaa on Fulɓe on ngaɗa kaza, ndaa on Fulɓe on ngaɗa, on bonni inɗe meeɗen. Haa ma ɓe ɗon ngaɗi ka fartuki en e lesɗeeji luttuɗi, lesɗeeji meeɗen. Ɗum fuu ɗum wonnaaki maajum. E goonga ko Fulɓe ngaɗana kam wooɗaa. Pullo walaa ko anndi hanyum, hakko ma Pullo jooɗiiɗo ladde, walaa ko anndi sey dabbaaji muuɗum. To o hendaama e dabbaaji maako ɗin, ɓe ngujjii ɗi, ɓe ndillidi e maaji, ɓe ɗali mo, walaa ko o waawi, sey dabbaaji ɗin tan o wanduno. Hannde walaa dabbaaji ɗin, walaa demal, walaa sana'a, naa dabbaaji ɗin hanji woni komey maako. Jooni bo ɗi ngaɗa ɗi ngujjaama. Nden ɗum waɗi rellere sa'a bo, hanko nde ɗum wujji na'i maako, o tawdaaka e iimaanaaku, hakko iimaanaaku maako hisnay mo huuki huundeeji kalluɗi. To latti o walaa ko o woodi, o walaa no o waɗa, sey halluɓe pooɗi mo, ɓadini mo, ngaɗi ka ekkitingo mo kuuɗe kalluɗe, ɓe ngaɗi ka hooƴuki bindigaaji, eɓe paɗɗa yimɓe, eɓe ngujja yimɓe. To lattu bo Fulɓe ɗon ngaɗa ɗum. Woodi leƴƴi fuu ɗon ngaɗa ɗum, amma ɗum Pullo ɓuri wanguki. Mi fuɗɗita mi wi'a bano mo ngafalewol danewol, ko meemi ngol fuu ɗon e ɗon sey wanga, naa bano mo ngafalewol ɓalewol. Useko ni, useko ni, kule Allah, ɗale wonnuki inɗe meeɗen onon Fulɓe. Kule Allah, ɗale wonnuki inɗe meeɗen. Kule Allah, to bonni inɗe meeɗen, mbi'e enen ngoni pasotooɓe, enen ngoni faɗɗooɓe yimɓe, enen ngoni nanngooɓe yimɓe e pansito woɓɓe. Ɗum fuu maajum naa ɗum gikku juulɗo, naa ɗum gikku juulɗo, naa ɗum gikku juulɗo. Pullo e woni fuu fa o juulɗo. E mo woni fuu o juulɗo, ko o anndaa juuldamku ni, on ko jaɓata o wi'a o keefeero, Pullo kam. A hindirtaa mo yidde annabiijo, a hindirtaa mo juuldamku maako, ko o juulataa. Kadi amma jooni latto on ɗon bonnana ɗin inɗe meeɗen, way enen ngoni wuyɓe, enen ngoni pasotooɓe, enen woni ngaɗooɓe goɗɗum wiyete kidnapping, enen woni waɗooɓe ko halli fuu. En Fulɓe bo, subhanallah. Useko ni en tuuban Allah, en tuuban Allah, ɗalen gikkuuji kalluɗi ɗi. Ɗi kaandaa e Pullo, ɗi kaandaa e dimo, ɗi kaandaa e Pullo, ɗi kaandaa e dimo. Pullo ko anndira diina muuɗum, e semtuki muuɗum, e na'i muuɗum. To ko ɗum ɗo ɗum waɗi rellere sa'a, sey ɓe kendi on e na'i ɗin, ɓe ngujji ɗi, ɓe ndilli. Ɓe ɗali on, walaa ko jogiiɗon, naane ma na'i ɗin jogiiɗon, ɓe ngujji ɗi, ɓe ndilli. Sey halluɓe kooci on, ekkitini on kalluɗum, latti ɗum jooni inɗe mooɗon tan nanete nder ɗon. Hamɓe halluɓe hooci on ɓen, inɗe maɓɓe nantaake nder ɗon. Subhanallah, useko ni, useko ni. Kule Allah cemte, kule Allah cemte, to on ngari huunde cemtini ɗum, cemtini ɗum. Subhanallahi. Kule Allah, tokke moodiɓɓe kirki en, to ngaɗon huunde cemtini ɗum. Kule Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Hausa ne da mu dan samu ko da ɗan minti 2 ne.
Da Hausa.
Me kuke tunanin yake kawo wannan matsalan tsaro wanda a baya ba a samun irin wannan matsala a ƙasar nan?
Abin da na faɗa a cikin Fulatancin, na ce mu Fulani babu kafiri a cikinmu. Aka tarar da mutum da yana halin kafirci, amma ba zai yarda yake shi kafiri ne ba. Bafulatani ba zai yarda a raba shi da Annabi Muhammadu ba. Ko baya sallah dai, shi dai wai mutum Annabi Muhammadu ne. Wai shi musulmi ne, ko baya sallah. Abin da ya gada kenan shi da musuluncin da son Annabi, abin da ya gada kenan, ko bai yi karatu ba. Aka yi rashin sa'a, su Fulani ba abin da suke da shi sai shanunsu. Shanun su ne sana'arsu, shanun su ne rumbunsu, shanun su ne dukiyarsu, shanun su ne gonakinsu. Sai miyagu suka sace shanun suka bar su ba wani abu a hannunsu. Ba wani abu a hannunsu. Mutum ko dole ne ya zama Tunda yana da jiki mai neman abinci, dole ya samu abinci ya ci, dole ya samu abin da zai rufe jikin in ya ci abinci, dole ya samu inda zai fake. To sai aka samu miyagu suka koya musu wani abu wai shi ya kashe mutane da ɗebe abinsu da kuma kame mutane kidnapping sai an biya kuɗi. Wato yadda aka yi musu kenan su ma sun rama, tunda aka sace musu shanu suka zama ba wani abu a hannunsu, to su ma yanzu suna ramawa. To shi Bafulatani, kamar yadda na faɗa da Fulatancin, kamar farar riga ne. Duk abin da ya taɓa rigar nan da nan sai ya bayyana wa mutane. Miyan manja in ya taɓa rigar, jini in ya taɓa rigar, miya wani abu in ya taɓa rigar, nan da nan za a gani, ba kamar baƙar riga ba. Mu Fulani ba mu gaji waɗannan abubuwan kunya ba. Abin kunya ne wa Fulatani ka ga yana sata. Fulatani ya yi sata, a'udhu billahi. Bafulatani ya yi sata, Bafulatani ya yi fashi, Bafulatani ya yi kisan kai, a'udhu billahi. Bafulatani bai gaji waɗannan halaye ba, halayen mu ba ne. Miyagu ne suka koya muku bayan an raba ku da shanunku da kuke dogara da su, ba ku san kowace sana'a ba sai shanu. To an sace shanu, an bar ku ba komai a hannunku. Sai aka yi rashin sa'a, miyagu waɗanda cikin waɗanda suka sace shanu sai suka dawo ku kuma sai suka sace ku. Suka je suka ɓata muku hali, kuka zama ku ne masu fashi, ku ne masu kidnapping, ku ne masu dukkan mugun aiki. Sunanku ake ji kamun a ji sunan waɗancan masu yin abin. Wanda suka koya muku.
Allah ya ƙara maka lafiya. Wane hanyoyi ne kake ganin ya kamata hukumomi su bi domin samun mafita?
Eto, abin da za a yi yana da wuyan yiwuwa don zamani ne na siyasa. Siyasa kuwa kana da ‘yancin kai komai, kana da ‘yancin ka faɗi komai. To yanzu an raba su da gonakinsu shine shanunsu, an raba su da rumbunansu shine shanunsu, an raba su da sana'o'insu shine shanunsu. Da aka yi rashin sa'a, su wanda suka sace musu shanun nan sai suka dawo su ma sai suka sace su, suka kai su na koya musu mugun hali irin nasu na sata ɗin, na kashe mutane ɗin, na kidnapping, sace mutane sai an biya kuɗi ɗin. Sai zama ba a jin sunan kowa sai sunan Bafulatani, don shi bai gada ba, ba sha'aninsa ba ne. Don Allah, don Annabi Fulani, don Allah, don Annabi, ku rufa mana asiri, kun ɓata mana suna, gashi ana koran mu ko ina kamar mu ba 'yan ƙasa ba. Subhanallah, duk wannan mugun hali, masu yin mugun halin nan duk halinsu, sunansu baya fitowa sai sunanku, saboda ku gaji abin da kuke yin ba. Komai ƙanƙantan ku a cikin mutanen, sunanku za a ji don ku ba ku gada ba. Saboda haka don Allah ku rufa mana asiri mu Fulani, ku gyara mana sunayenmu, maimakon ku ci gaba da ɓata sunan Fulani. Mu ne 'yan fashin da makami, 'yan fashin daji, mu ne masu kidnapping, mu Fulani mu ne masu mayagun ayyuka, duk abin da mu gada ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu.
Daga ƙarshe, Allah ya ƙara maka lafiya. Wani shawari da ka ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da ƙaramar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya?
Amin, amin. Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping ɗin. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar 'yan Izala su ɗauke su, su mai da su, su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna 'yan fashi, 'yan kidnapping kuma za su zama 'yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan in an faɗa ciki, abin da aka faɗa kuma ya fi ma wataƙila fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi.
Gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fada Izala. In kun fada Izala shikenan kun yi rawan mene, rawan baɗaki ne ko mene ne, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Shi Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai, miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo, annabijo, zaka ji annabijo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada Izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To woodi waɗoɓe ɗum nder moɗon.